Fahimtar juna shine wato a ce lokacin da ke tare da mutum, wato mace da miji, ya zama sun san junansu, wato sun san bukatun junansu, kuma sun san yanayin halayyar junansu, wato suna iya karantar bukatun junansu ba tare da wahala ba.
Za a ce kamar ilimin nafs da psychology kenan abin.
Sannan kuma suna iya gane abubuwa ne da za su haɗu da yawa. Psychology da dole ya zama ciki. Na farko ki san bukatun mijinki, ya san bukatunki, sannan kuma ya zama ya san yanayin halayyar ki, ki san yanayin halayyarsa. Kamar da na gaya maka, nace maka wato fahimtar juna baya takaita zuwa ga sanin buƙatar mutum, wani na son kaza, wani baya son kaza. A'a, har ya hada da ka san yanayin halayyarsa. Akwai mutumin da idan yana fushi, maimakon a ce ka ji yana faɗa, a'a, wani yanayi ne yake shiga wanda yake bayyana cewa yana fushi. Kamar da na taɓa faɗa Malam Umar wata hira da muka yi, ce akwai wani mutum da ya rubuta littafi, wani mutum a America ne ya rubuta littafi, yana ce mishi "What Everybody Is Saying". Yana daga cikin fahimtar mutum, wato ɗan adam, jikin ɗan adam yana magana, idanu suna magana, kunne yana magana, wato yanayin yatsun mutum suna magana, wato suna yin magana ne lokacin da shi mutum ba ma niyan magana ya yi ba da bakinsa. Ma'ana zaka jiki yana magana.
Ma'ana jiki jiki ma yana magana ba yana fahimta.
Ka gane? Wato kina da miji, ya wajibi ne ki laƙanci yanayinsa yadda ko da saboda lokacin akwai wanda na hira da shi ce yakan tambayi matarsa in tana da damuwa, amma saboda tana bashi ansa ne daidai da tana kallon yanayinsa, me ya kamata gaya masa yadda zai daidai da yanayinsa ya ji daɗi.
Daidai da.
So tana cikin damuwa baya gane me yake faruwa, sai ce ba komai. Amma ce duk lokacin da ya ga tana cizon leɓenta ko kuma leɓenta na rawa, tana ƙoƙarin ta controlling wannan abu, to tana cikin damuwa. Yace kuma duk yake gane cewa tana cikin damuwa.
Ta nan yake fahimta.
So da ya ce in ya tambaye da ce, "Wance, me ke damun ki ne?" Ce, "Wa ya gaya maka ina damuwa?" Sai ce, "A ai zama da ke kuma ina." In kuma tana cikin farin ciki, ce kan ga idanunta sukan fito sosai su yi fari. Sai ce, "Ke ko me yake faru, me yake samu ne yake farin ciki?"
Ya salam.
Sai ce, "Wa ya gaya maka na samu wani abu?" To saboda ka fahimtar juna ba
Nan ma akwai lalle a cikin rayuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Aisha radiyallahu anha zan sai tana cewa idan manzo sallallahu alaihi wasallam yana cikin farin ciki ina ganewa, sannan kuma idan yana cikin ɓacin rai ina ganewa.
Sallallahu alaihi wasallam, eh, masha sallallahu alaihi wasallam,
Take cewa idan yana cikin farin ciki yakan kira ni da Humaira takriban, idan kuma ran shi yana a ɓace yakan kira ni da sunana Aisha.
na'am, na'am, na'am.
Ya wannan shi ma misali ne hai wanda
Misali ne wadih, misali ne wadih cewa lallai yana da kyau a ce ma'aurata sun fahimci junansu, sun san junansu yadda ya kamata.
Ta
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.